الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri da yake zuwa ta wannan kafa ta Azzahiri TV a wannan rana ta Litinin, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira. Wato ainihin wannan shiri na darasi daga rayuwar sahabbai, wanda wannan zama ɗin takensa shine kun fid duniya ka annaka garib. Wannan kuma wato ainihin magana ce ko kuma ɗabi'a ce ko kuma tarbiyya ce wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam suka rayu a kai. Ka rayu a duniya kaman baƙo ne kai. Shi yasa wato ainihin Imam Bukhari yana da ruwaya ta hadisi mai namba 300, wato ainihin ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, yake cewa idan ka wato ainihin yammata, to kar ka sa ran za a wayi da gari da kai. Idan kuma aka wayi da gari da kai, kar ka sa ran wato ainihin za a yammata da kai. Saboda kasancewarka kaman baƙo. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, haka sahabbansa ma suka rayu, Allah ya ƙara yarda da su. Amma za a ga a tsakaninmu wannan ɗabi'a ɗin yanzu ba haka abin yake ba. Muna so mu rayu ne kamar ba za mu mutu ba. Idan ka kalli harkar tufafi, harkar abinci, harkar kaza, za ga rayuwarmu kaman ba za mu mutu ba. Ba ma tuna lahira, ba ma son ma a yi mana magana akan abin da ike nuna wataran za a wayi gari babu mu. To mu je cikin rayuwar Annabi da sahabbai mu ga su yaya suka rayu. Bari mu fara karanta abu na farko daga cikin Alhilyatul Auliya, daga wato ainihin ta hanyar riwaya ce ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi. Imam Abu Huraira ya ce, dakhaltu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na shiga wajen Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa huwa yusalli, na tarar da shi yana sallah, jalisan, a zaune. Fa qultu, Abu Huraira ya ce sai na ce, ya Rasulallah, ya ɗan aiken Allah, araka tusalli jalisan, na ga kana sallah a zaune. Sayyidina Abu Huraira ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya faru na ga kana sallah a zaune? Fama asabaka, me ya faru da kai? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Abu Huraira, alju'u ya Aba Huraira, yunwa ce take damuna ya kai Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa, ya rayu har yakan rasa abin da zai ci, har yunwa ta sa shi ba zai iya yin sallah a tsaye ba sai a zaune. Muna sane da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito cikin dare baya da abin da zai ci, Abubakar ya fito bai da abin da zai ci, Umar ya fito bai da abin da zai ci, suka je wajen gidan wani mutumin Madina, a nan ne suka samu abinci suka ci. Ya ce, alju'u ya Aba Huraira, yunwa, yunwar da yanzu wato ainihin mu muna ma da abin da za mu cin, amma mun raina ne, bai yi mana ba. Mu mun fi ƙarfin mu ci masara, mu mun fi ƙarfin mu ci dawa, mu mun fi ƙarfin mu ci kaza. Sai ka ga muna ta wa Allah ƙorafi cikin abin da idan ka kwatanta da Wato ainihin yanda Annabi ya rayu da sahabbai suka rayu, mu a cikin ma wadata muke. Da ya gaya wa Abu Huraira haka, sai Abu Huraira ya ce, fa bakaitu, sai na fashe da kuka. Faƙala, sai Annabi ya ce da Abu Huraira, la tabki ya Aba Huraira, kada kai kuka ya kai Aba Huraira, fa inna shiddatal hisabi, ka sani tsananin hisabi, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, la tusibul ja'i'a, tsanani da ake gamuwa da shi a wajen hisabi ranar alƙiyama baya shafar wanda ya rayu cikin yunwa, idza ihtasaba, idan ya yi haƙuri da wannan rayuwa da ya yi ta rashi da yunwa, ya nemi lada a gurin Allah, fi dari duniya, a duniya. Wanda suka rayu cikin rashi da talauci, to ba za su gamu da wato ainihin tsananin hisabi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar alkiyama. To kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu dangane wato ainihin da abinci. Haka kuma a Abu Ya'la yana da ruwaya dai ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa in kana la yamurru bi ali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama al-ahilla la yusaraju fi baiti ahadin minhum siraj. Sayyidina Abu Huraira ya ce, wallahi ina yin wata guda ina zuwa gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu gida ɗaya da zaka ga an kunna fitila da daddare. Ya ce wala yuqadu fihi narun, babu gidan da zaka je ka tarar an kunna wuta da za a yi girki da ita. Sai ce in wajadu zaitan, idan suka samu mai zait wanda ake zuba a fitila ɗin, maimakon su zuba a fitilar, iddahanu bihi, sai dai su shafa, saboda suna rayuwa ne a cikin sahara, wajen da ba zai yiwu mutum ya zauna da fatarsa haka ba, idan babu mai sai kaga tana tsatsagewa. To in ma sun samu man, man zai zama idan suka shafa shi, to babu wanda za a zuba wa fitila. In suka zuba wa fitila, babu wanda kuma za su shafa, sai dai su shafa su zauna a cikin duhu da daddare. Mu ko yanzu muna rayuwa da mayukan shafawa kala-kala, wa'anda har da turaren ƙanshi a cikinsu. Muna rayuwa da wutar lantarki, muna rayuwa da wuta ta sola, muna rayuwa har ma muna da abubuwa da muke taskance wutar a ciki, irin su power bank. Idan babu wutar mu ɗauko shi mu yi amfani da shi. Muna da fitilu da muke taskance wuta a ciki, idan dare ya yi mu kunna mu ga haske. Duk wannan ni'imar wasunmu muna ganin cewa mu fa Allah bai yi mana ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rayu ya ga wutar lantarki ba, ballantana ya sa sola a gidansa, ballantana ya samu wuta fitila rechargeable, ballantana yana da cocilan da yake yawo da ita da daddare yana haska hanya. Duk Annabi bai da wannan. To a ci balbal ɗin ma da ake kunnawa a zamanin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah sai ya ce sai a yi wata guda babu gidan Annabi ƙwaya ɗaya da aka kunna, saboda babu man da za a zuba wa fitilar. Idan kuma an ɗan samu man, ba zai isa a zuba wa fitilar kuma a shafa ba, sai a zaɓi a shafa a haƙura da daddare a zauna a cikin duhu. Nawa ne yanzu matan da muke da su wa'anda suke da tsoron Allah, wa'anda suka yadda da wal akhiratu khairu wa abqa, lahira ita tafi duniya, wadda za su iya haƙuri suna zama a cikin duhu, mijinsu ba zai iya jawo musu wutan NEPA ba saboda ba zai iya biyan kuɗi a wata ba, ballantana ya iya sa musu sola, ba ya da kuɗin da zai sa musu sai musu fitila rechargeable, da daddare a cikin duhu suke zama. Mata nawa ne za su iya wannan haƙuri ɗin, irin haƙurin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi, suka ringa haƙuri wata guda babu fitila da za a kunna a haska saboda babu mai, man in an kawo sai dai a shafa? Wace ce yanzu a matayenmu Za ka kasa sai mata man shafawa, ka ce sai dai ta yi haƙuri ku dinga shafa man ƙuli? Wace ce? Mu ɗauki darasi a cikin rayuwar sahabbai. Ka kalli matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suka yi haƙuri. Saboda annabin da suke aure ya zaɓi ne ya auri ya rayu a matsayin bawan Allah wanda ba mai mulki ba. Abdar rasula yake so ya rayu, ba irin mulki ba so yake yayi rayuwa ta mawadata ba. Shi yasa aka nemi a mayar mar da dutse kaza ma zinare, ya ce a'a, saboda ya kun fi duniya ka annaka gharib, ka zama a duniya kamar baƙo ne. To menene na a mayar ma da dutse zinare, me za ka yi da shi? Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani. Imam Abu Huraira ice wato ainihin wala yuqadu fihi narun, ba gidan da ake kunna wuta dan girki, in wajadu zaitan iddahanu bihi. Sai ce wa in wajadu a wadakan, idan kuma suka samu kakidi, akaluhu, shi kuma sai su ci, babu wanda za su yi amfani da shi su kunna fitila. Ice kaza a ya sunansa, haka yake a cikin at-targhib wa tarhib. A Imam al-Bukhari da Muslim suna da ruwaya ta hanyar Urwa bin Zubair daga Aisha radiyallahu anha, yake cewa Aisha ta kasance ta ƙulu, tana cewa, wallahi yabna ukhti. Aisha ta ce ina rantsuwa da Allah, ya kai ɗan ‘yar uwata, in kunna, ta ce wallahi mun kasance mu matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lananzura ilal hilali, ta ce mukan duba wata, thummal hilal, mu ƙara ganin wani jaririn wata, thummal hilal, mu ƙara ganin wani jaririn wata, thalathatu ahilla, ice ta ce watanni guda uku su kama, fi shaharaini, a tsakanin watanni 2 kwana 60. Ita ce ma'u qadu fi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama narun, amma ba a kunna wuta a tsawon wata biyun nan a gidan Annabi an yi girki ba. Abu an Urwa ice qultu, sai na ce, ya khala, ya ƴar uwan mahaifiyata, fa ma kana ya'ishukum, to ya kuke rayuwa, me kuke ci ku rayu? Qalat, sai ta ce al aswadan, ta ce al aswadan, baƙaƙe guda biyu, at-tamr wal ma, dabino muke ci mu sha ruwa. Kamar yanzu ka ce wallahi muna yin wata 2 ba mu yi girki ba, sai a ce to me kuke ci? Sai ka ce wallahi kwaki muke jiƙawa da ruwa mu ci. Aisha radiyallahu anha, wadda Annabi ya fi so fiye da kowa, wadda Annabi ya fi so fiye da kowa. Amma yanzu mu mun ɗora kanmu masifa, mun ɗora kanmu bala'i. Sai ka ji wai talaka ne wai yake kuka wai ƙwai yayi tsada. Me ya haɗa talaka da ƙwai? Ina ruwanka da shi? Ka ga wai talaka yana ta kumfar baki wai nama yayi tsada. Me ya haɗa talaka da nama? Me ya haɗa talaka da nama? In ka samu ka ci, in baka samu ba ka yi haƙuri. Ƙwai in ka samu ka ci, in baka samu ba ka yi haƙuri. Ka ga muna ƙorafi akan abin da wai madara ta yi tsada. Wai madara, dama madara ina ruwanka da ita? Muna faɗo wasu irin rayuwa ta masu kuɗi, wai mu ma talakawa mu ce sai mun yi irin ta. Ba ma iya gane matsayinmu, cewa mu ga matsayinmu, ga matakin samunmu, wa'ancan ga matsayinsu, ga matakin samunsu. Ba zai yiwu mu ce za mu yi irin rayuwa irin tasu ba. Haka ko aure muka zo, wai irin abin da masu kuɗi suke wa 'ya'yansu, wai mu ma sai mun yi wa 'ya'yanmu. Ina ta faɗa wa'annan cushion chairs ɗin kayan masu kuɗi ne. Masu kuɗi suna yi wa 'ya'yansu cushion chairs saboda mazajen 'ya'yan nasu su ma masu kuɗi ne, suna da wadataccen gida da za a jera wannan kujeru ɗin, a jera furnitures ɗin nan. Mu ma wai sai mun yi.
Sai ka ga an zo gida ɗan ƙarami an cusa kayan nan, sai ka tarar a falon da aka zuba kayan ko a ɗakin da aka zuba kayan babu inda ma za a iya shimfiɗa dadduma a yi sallah. In kuwa za a wuce, sai ana kukkutsa ana kaikaitawa ake wuce wa'annan kujerun, sun cike guri. Saboda an kawo su gurin da ba nasu ba. Aka zo ya sunansa, masu kuɗi suka zo suna yi wa ‘'ya'yansu gado guda biyu, mu ma muka ce wai sai mun yi, mu ma talakawa. Masu kuɗi suka zo suna siyo ‘'ya'yansu kayan kallo, mu ma wai sai mun siyo ‘'ya'yanmu. Suna siyo ‘'ya'yansu firinji, wai mu ma sai mun siyo kai ‘ya'yanmu da firinji. Haka dai haka dai, suna siyo ‘ya'yansu oven na gasa kaza, wai mu ma talakawa wai sai mun siyo ‘ya'yanmu oven wai na gasa kaza, wai in za mu kai ta gidan miji. Muke ɗora kanmu masifa da bala'i. Ga Aisha radiyallahu anha tana cewa muna yin wata 2 a gidan Annabi ba a ɗora tukunya ba, sallallahu alaihi wasallam. Aka ce, to me kuke ci? Ta ce dabino da ruwa. Ta ce illa annahu qad kana li rasulillahi jiranu, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu maƙota min al-ansari, mutanen Madina, wa kanat lahum mana'ihu, suna da dabbobi da suke tatsar nonansu suna sha, fakanu yursiluna ila rasulillahi min albaniha, sai zamana suna turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan wato ainihin nono ɗin, shi ma su aikowa da Annabi shi, fa yasqinahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mu sha. Suna ina irin matan manzon Allah, masu koyi da matan manzon Allah? Nawa nawa ne a cikin matayenmu za ta iya yin haƙuri wata 2 ba a yi girki ba, kana ba ta kwaki tana ci, kuma a zauna ta yi haƙuri, ba ta kai ƙorafi gurin wani ba, danginta ba su zage ka ba, ita ba ta ƙoƙarin yi maka bore ba, ba ta yi ma kaza ba, ba ta yi ma kaza ba. Su ne wa'annan matan da Allah ya ce da su, qul in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammadu, idan murewa rayuwar duniya kuke so fa sai dai mu rabu, amma in kuna son rayuwa ta zuhudu da wara'u, mu je lahira mu shiga aljanna, to shikenan, bismillah, mu ci gaba da rayuwa. Wa'annan fa su ne Annabi kenan da matansa sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi mai namba 358, wanda shi ma ruwayar Imam Abu Huraira ne. Abu Huraira ya ce anna sa'ilan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama anis salati. Wani mai tambaya ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wato ainihin sallah. Fi thawbin wahidin, a cikin tufafi guda ɗaya. In an ce a cikin tufafi guda ɗaya, su a lokacin tufafinsu shine al'izaru war rida, zani da mayafi shine tufafinsu. To wanda falle ɗaya ne da shi, ya zai yi? Ko kuma wanda riga ce kawai da shi kamar ta jikina ɗin nan doguwa, bai da wando ko zani da zai ɗaura, abin da ya mallaka kenan, thawbun wahid kenan, yaya matsayin sallarsa? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku ji abin da Annabi ya ce, sai Annabi ya ce, awali kullikum thawbani? To dama kowa ne a cikin ku yake da tufafi guda biyu, set ɗaya? Kowa ne yake da tufafi set ɗaya, yana da zani yana da mayafi? Yawanci ba iya zani ne dama da ku ba. Ka kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli yadda suka rayu. Wai da yawansu ba su ma da kaya set ɗaya, zani da mayafi ba su da shi. Sai ya ga mutum iya zani ne da shi, ba shi da mayafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, awali kullikum thawbani? Kowa ne a cikin ku yake da tufafi guda set ɗaya? Mu yanzu yawancin mu in ka tare mu ka tambaye mu tufafinka kala nawa ne, Mutum ba zai iya faɗa ba, ba zai iya faɗa ba. Bal ma mun zama kaman ma bayin riga, biris mu ɗinka riga, biris mu dai a gan mu da sabuwar riga. Gani muke ma wannan shine burgewa, wannan shine zai neman ma daraja a wajen mutane. Su ma kuma mutanen saboda lalacewa, wai suna girmama wane ne, suna daraja wane gwargwadon rigar da suka gani a wuyansa. To Allah ya sawwaƙe, Allah ya sawwaƙe. Kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda suka rayu. Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafin Bulugul Marami ya kawo wata ruwaya a cikin Kitabul Buyu' a babu salam ta hanyar Aisha radiyallahu anha, wanda hadisin ruwayar Hakim ne da Baihaqi, yake cewa daga Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha tace qultu ya Rasulallah, tace na taɓa gaya manzo Allah, nace ya manzon Allah, inna fulanan, tabbas wani, qadima lahu bazzun min ash-sham, an kawo masa kaya tufafi daga Sham. Wani Bayahude ne yana siyar da kaya, kayan sawa, tufafi yake siyarwa. Sai take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an kawo masa kaya daga Sham, falau ba'athta ilaihi, da ma dai zaka aika masa, fa akhadhta minhu thawbaini, ka karɓi kaya guda biyu, zani da mayafi, set ɗaya kenan a wajensa, binasi'atin ila maisara, bashi zuwa wani lokaci. Kaga wai Aisha ce radiyallahu anha taga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da kaya, sai ta ga wai ga wani Bayahudi an kawo masa kaya, yana siyar da kaya a garin Madina, kuma ta san Annabi bai da kuɗin da zai siyi kayan nan, kaya fa set ɗaya, bai da kuɗin da zai siya. Sai ta ce to wai ya Rasulallah, ko za ka tura wani ne a karɓo ma bashin kaya set ɗaya ka ringa, maimakon tunda baka da kaya? Ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gazgata ta, ya san bai da kayan kuma baya da kuɗi. Fa arsala ilaihi, sai ya tura wannan Bayahudi, wannan ya nuna ashe lallai Annabi yana buƙatar wannan kaya ɗin. Sai ya tura wannan Bayahude, famtana'a, wannan Bayahude ya ce ashe ba zai bayar da bashi ba. Kuma da ya ce ba zai bayar da bashin nan ba, shikenan sai Annabi ya haƙura sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya haƙura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai har kayan da zai sa ma yana neman a bashi bashi kuma a hana shi, aka hana shi, kuma ya haƙura sallallahu alaihi wasallam. Mu kam haka muke rayuwa, haka muka ɗauki duniya. Aisha radiyallahu anha ta taɓa fito da wata riga yamutsatsiya wadda take mai kaushi ta talakawa, ta ce wallahi da wannan rigar Annabi ya rasu a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. An rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ɗaya daga cikin kayan yaƙinsa yana wajen Bayahude, ya bashi jingina ya karɓo wa matansa abinci. Haka muke rayuwa? Matanmu za su iya haƙuri su rayu da mu a haka? Idan ma ka yarda za ka yi irin wannan rayuwar, wa'anda kake rayuwa da su mata da ‘ya'ya za su yarda su yi irin wannan rayuwar tare da kai, ko za su watse su guje ka su bakka? Yawanci matsalolinmu da muke kuka a kansu, idan ka kalle su za ka gan su gayyato su muka yi, gayyato su muka yi yawanci. Amma da za mu yi haƙuri mu ce za mu rayu irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, to za a ga ashe mu mawadata ne ma, masu kuɗi ne mu, masu kuɗi ne mu ashe. Amma sai dai har abada wata rayuwa muke gani ta kaman ba za mu mutu ba, ita muke so mu yi. Dole sai mun sa tufafi iri kaza, sai mun hau abun hawa iri kaza, sai mun gina gida iri kaza, sai mun riƙe waya iri kaza, sai mun ci abinci iri kaza, sai mun yi kaza iri kaza. In ba mu iri kaza ɗin nan ba, to duniya za ta shiga uku ne, hankalinmu ya tashi, mu ta kuka, mu ta kaza.
Bayan ga annabin da aka turo mana, ga sahabban da mun yadda sun fi kowane al'umma falala, ga yanda suka rayu. Amma fa mun koma gefe saboda ƙarya, za mu ce wai mu su ne ababen koyinmu. To Allah ya shiryar da mu mu ringa karanta rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ɗaukan izina daga gare ta. Kar mu manta, wannan taken wannan zama shine kun fid duniya ka annaka gharib, ka zama a duniya kaman baƙo ne kai. Wanda yake baƙo ne, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya faɗa cewa idan ka yammata, kar ka sa rai za a wayi gari da kai, in ka wayi gari, kar ka sa rai za a kai yamma da kai. Yanzun nan kar ka ringa lissafin wai za a sha ruwa tare da kai. Wanda yake haka, za ga bai damu da rigar da zai sa a wuyansa ba, in dai ta rufe masa tsiraici, alhamdulillah. Za ga bai damu da abin da zai ci ba, in dai ya kashe masa yunwa kuma ba zai cutar da lafiyarsa ba, za ka ga alhamdulillah. Bai damu da gurin da zai kwana ba, za ka ga in dai ya samu gurin da zai ƙuƙuta ya kwanta, za ga ba shi da matsala, alhamdulillah. Za ga baya ɗora wa kansa musibu, yana ƙoƙari ya rayu irin yadda annabi ya rayu da sahabbansa. Allah muke roƙo ya sa mu fahimci rayuwar manzon Allah da sahabbansa, ya kuma taimaka mana wajen koyi da su ɗin, ya kuma wato ainihin yi mana tarbiyya mai kyau. Allah muke roƙo ya karɓi ibadunmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.